Akwai wata ciyawa na nan da ake kira da suna ramin ruwa, amma asalin sunan da tafi shuhura da shi shi ne tafarnuwar kwari. Tafarnuwar kwari wata tsiro ce wacce take fitowa a waje mai taɓo ko mai yawan ruwa, ma'ana bakin ruwa kenan, ko kuma ta fito a ruwa wanda ba shi da yawa kuma wanda yake a tsaye. Tafarnuwar kwari ta shuhura ƙwarai da gaske wajen magance matsaloli irin na amai, kamar mutumin da yake ta amai ba gaira ba dalili kuma aka rasa dalilin da ya haddasa wannan amai, ana iya amfani da tafarnuwar kwari a tafasa a ba wa mutum ya riƙa sha. Kamar yadda aka sani kuma mafi yawan tsirrai na ruwa suna maganin sanyi, to kamar haka ita ma tafarnuwar kwari ana amfani da ita wajen maganin sanyi. Sannan a sani tana daga cikin tsirrai masu matuƙar ƙamshi, wanda ƙamshinta ya bambanta da su ɗoɗɗoya da bunsurun fadama da makamantan haka, tana da ƙamshi sosai. Don haka ana amfani da ita wajen magance matsaloli masu alaƙa da tunani, ma'ana matsalolin ƙwaƙwalwa ko yawan mantuwa da makamantan haka. Akan sarrafa tafarnuwar kwari tare da wato wasu itatuwan in Allah ya so ya yarda. Bari dai in kawo misali, za a nemi tafarnuwar kwari, za a nemi ciyawar da ake kira da suna damaigi, za a nemi iccen da ake kira da suna wato zuwo. Waɗannan abubuwan guda uku za a yi garin su, a sa kanumfari a ciki, sannan a riƙa sha a ruwan zafi ko shayi. Idan kuka ji mun ce a sa magani a cikin ruwan zafi ko shayi, hakan yana nufin maganin nan bai fiye narkewa a ciki ba, sabida haka idan an sa shi a ruwan zafi zai jiƙa ne ya kwanta ƙasa, sai a sha iya ruwan maganin kawai ba tare da an sha diddigar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.